نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Muna yammacin Juma'a 29, an gyara jefa ko an sake rage kwana ɗaya ne? A karatunmu na ran Laraba kun samu 28. Jiya da aka zo ne gyaran ce daren 29. Nawa ne takamaiman kwanakin ne? Da takwas ne? To kai kuskure wancan date ɗin kenan. To Allah samu dace, kuna ƙoƙari. To 28 ga watan Zulqa'da, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1447, daidai da 15 ga watan uku shekara 2026. Wannan kuma insha Allah ta'ala shine kaset na 243 cikin jerin karatuka da ake gabatarwa ga iyaye mata daga wannan makaranta ta mai albarka, Darul Hadith Salafiya, number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith makaranta ce da Malam Albani assasa domin da awarsa ta Salafiya. Allah ya ida nufin Malam ya ji kanshi, mu kuma Allah ka shige mana gaba, ka samu kare lafiya. In ba manta ba, makon da ya gabata mun gama karatu ne akan babul ikhtilati ko? Eh? Ai mun gama ko? Babu fadlil ikhtilati bin nasi. Babun da ya bayanin falalar cakuɗaɗɗeniya, zama tare da mutane. Yana da falala fiye da kuma mene? Warewa ɗin. Aka yi bayani mutum zai iya warewa a wasu yanayi ko? To amma kuma za a iya zama matuƙar mutum zai iya halartar sallar jam'i, sallar juma'a, gaida mara lafiya, wajajen karatu, duba mara lafiya, da sallar jana'iza, da taimakon masu buƙatar taimako, da shi nuna mutane, da in dai mutum na samun waɗannan dama, kaga ba na ci addini ba, to ya zauna a gari ya fi masa a ce ya ware shi kaɗai na rayuwa. Domin kanta maganin malamai da suke akan wannan matsala ɗin. Yau za mu tashi babu tawadu'i wa khafdil janahi lil mu'minina. Wannan babun zai bayani game da tawalu'u. A tawalu'u wato ana cewa kankan da kai, wato ba kaskantar da kai ake fassara, zai ce kaskantar da kai. Allah da manzon ba ce wani ya kaskantar da kanshi ba. Ku gane Hausa, kaskantarwa shine mene? Mutum ya wulaƙanta kanshi, a wulaƙanta shi babu ko ya zama yar gajerar katanga kwana iya haurawa, ba shi ake nufi ba. Amma kankan da kai, ko ya yake ji amma yana ganin shi wato ƙarami ne, yana da tawalu'u. Don an so a fassara tawalu ta wata ma'ana sai a faɗi kishe shi, shi zai sa ka gane me tawalu'u. Kishe tawalu'u shine mene? Girman kai ko? To me girman kai kuwa? Ƙin gaskiya da mene kuma? Da raina mutane. Wannan shine girman kai, ƙin gaskiya da raina mutane. In an gaya ma gaskiya ba ka ɗauka ba, kana ganin mutane kowa bai kai ka ba, kana ganin kare da mutane, wani ma in yi ma sana'a ba ka amsa ba saboda ba class ɗin ku ɗaya ba.
Kun fahimta? To wannan ana ce girman kai. To tawalu sai zama kenan shi kuma amsar gaskiya daga duk inda ta fito. Duk wanda ya ga maki gaskiya, wanda ta ga maki gaskiya, ta kai matsayinki, ba ta kai matsayinki ba, tana da digiri, ba ta da digiri, ke ce farfesa, ita kuma 'yan sakandare ce, ke ce malama, ita kuma student dai a class ɗinki, ta gaya maki gaskiya, to idan ta tawalu, in gaskiya ce zaki amsa. Kun gano na abin kuwa? Kina class, ke ce teacher, sai ke wani misbehaving, sai wata yarinya ta ce, "Malama, wallahi abin da muna ganin ya saba sunnan manzon Allah ko ya saba hadisin manzon Allah." Cikin ladabi da biya ta gaya maki. To tawalu sai ki ce, "Ka yarinya nan, Allah maki albarka, Allah saka iyayenki da alheri, sun yi kaza, kin sun maki tarbiyya ta gari, na gode, in Allah da na gyara." To kowa zai iya wannan abu? Eh, ai da yawa ba su iya ba ko? To kaga ba me kenan. Duk wanda ya kasa ansa wannan gaskiya, to akwai girman kai a tare da shi wajen nan magana. Duk wanda ya kasa wannan. Na ji labari irin wani a wajen wata makaranta, wai yara ne, malami ya shiga da isbali. Kun san isbali, mikatin shi ko za mu dai? Isbali shine mutum ya sa wandon shi ya wuce idan sawu. Ya sa wandon ya wuce idan sawu. Wai sai ta ne ta rubuta hadisi, ma asfala min al-ka'bayn min azari fa fin nari. Ta fassara ta turanci, sai ta ba malamin, tunda ba ta iya magana da shi ba. Wai da ya karanta, to har da ya dan ansa haka, sai wasu ka ce, "Kai, yanzu wannan ya ɗaliban nan sun mare na ka kenan." Kawai sai ya hau kuma ya fito, aka ce har yau yara hukunci. Ya fito da shi ya sanya su a rana. Wannan hali bai kamata a samu a cikin musulmai ba, fadlan a institution na tarbiyya. Wannan girman kai ne, faɗa da gaskiya ne, ko da yaro ne. Ina fatan fahimci wannan abun. Kowa ya gaya ma gaskiya za ka amsa. Kun tuna kisa Sayyidina Umar ala fard sihhatiha, cewa Sayyidina Umar ya tashi ya huɗu ba cewa sadaki ya yi tsada, samari sun kasa aure, yanzu mun yanke masu kaza da kaza. Sai wata mata ce, "Ya Umar, wannan Qur'ani ka samu ko a hadisi ko ra'ayinka ne?" Yace ba aya ce ba hadisi ba, ra'ayi ce. To ta ce wannan ra'ayin naka ya saba Qur'ani. Ce ina kuma a masallacin Juma'a fa. Ce ina ya saba? Sai ce ai Allah ce wa atitu idahunna qintaran. Ko da ka ba mace fan taɓa saman dai sadaki ne, ya halarsa ta amsa. Sai ce to jama'a, Umar ya dawo daga fatawar shi. Umar ya yi kuskure, mace ta dace da gaskiya, amma ina ba ku shawara ku sauƙaƙa sadaki. Ina fatan fahimta. Jiya muke karatu a Riyadus a cikin Musai Muslim. Abu Huraira ya daɗe na ba da wata fatawa cewa duk mutumin da waye gari da janaba a jikinsa, an fahimta, ma'ana alfijir ya keto janaba a jikinsa bai wanka ba, ko alfijir ya keto by extension da wankan al'ada ko na haihuwa, alfijir keto mutum bai wanka ba, to bai da wannan azumin. Haka Abu Huraira ke ta ba da wannan fatawa din. Sai da aka samu hadisai daga nanan Ummu Salma da Hafsa da kuma Aisha, suka ce a'a, Annabi ma da kanshi yana waye gari da janaba din. Abu Hurairah sai ce mene? Sai ce ya bar waccan fatawa, ya dawo kan ta wa'annan sabai mata. Wannan shine alamar tawazu. In aka gaya ma gaskiya, ya zama za ka iya amsa. Wannan yana ga cin ɗaya daga cikin alamar tawazu. Kun gane? Wato na muku don gane shi ne saboda tawazu yana da falala. Za mu kanta hadisai, za mu kanta ayoyi da suke bayanin falalar tawazu. To daga cikin fahimtar tawazu shine kuma baicin an san gaskiya, kakkarin gare na mutane da wulaƙanta mutane. Na san mutanen da wasu aka yi masu sallama, "Assalamu alaikum," in ya ga waɗanda ya rena ne ba zai amsa ba. Ko balantana ko kuma mata wadda ta wata aji kuma ɗirka shi in ta zo sai mata mace kallon sama da ƙasa tukuna. Ba mata suna irin wannan ba. In ta kalli zanin ki ta ga ɗan 10,000 ne, ta kawar kai kawai. Wannan ta rako mata duniya kenan.
To duk abin da yake tana kallon ki a wulakance, wannan girman kai ne. Ku daina wannan abin, mata. Za mu zo mu karanta ma'auni in Allah ba mu lokaci, za a ce ma'aunin da ake girmama mutum ko a wulakanta shine attaqwa, jin tsoron Allah. Shi zai sa a girmama mutum. In ka gan wulakanta mutum kuma yanda ya nisa da tsoron Allah, shine zai ja mai wulakanci. Wannan shine mejo, shine ma'auni. Ba wai sanya atamfa mai tsada ba. Amma da yawa mata sanya atamfa mai tsada, a lalle ka ga kunnen ta wani irin menene, gwal ne ko dai ta yani kato ne kawai an samu makala ne. Yau biki nawa ta je da shadda da atamfa kaza? Duk kuna wannan lissafin. Duk kuma result na abun shine a raina wannan mata mai wannan abun. Dan Allah, kun ga ya dace da tarbiyyar musulunci? Ashe ita da ke da wannan halin ba abun ku tausaya mata ba ne, ba abun ku ja ta a jika ba ne, kar ta ji abin nan emotion, kar ta ji damuwa a ranta. Allah ka sa mu dace. Wa jama'a, ya ce babu tawadu. Kun fahimci tawadu a yanzu ko? Sai ya ce wa khabdul janahi lil mu'minina, da yin ƙasa ƙasa da kai dangane da muminai. Kaftul janah, asalin janah ba shine fuka-fuki ba? To dan adam yana da fuka-fuki ne? Dan adam bai da fuka-fuki. Amma Laraba sukan faɗo wanda a ce ana faɗin haka, ana ce ana nuni akan mene? Sauƙin kan mutum ga ƴan uwan shi musulmai. Allah samu dace. Qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce waqfid janahaka liman ittaba'aka minal mu'minina. Allah ya ce kai kankan da kanka, waqfid janahaka, kai kankan da kanka, kakkai girman kai, liman ittaba'aka minal mu'minina, ga waɗanda suka bi ka cikin mu'minai. Manzon Allah ma duk da matsayin shi, Allah ya ce to yi ƙasa da kansa, kada ya girman kai ga mabiyansa mu'minai. To tunda aka ba manzon Allah umarni, muka san cewa wannan ɗabi'a ta tawalu wato ɗabi'a ce mai girma. Don manzon Allah bai siffatuwa da siffa sai mafi daraja. Allah samu dace. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku da kuka yi imani, man yartadda minkum an dinihi, duk wanda ya ridda daga cikin ku ya bar addininsa na musulunci. Kun fahimta? Duk wanda ya ridda ya ga cewa gidan musulunci ya mai tsauri, yana son freedom, yana son mene? Yana son freedom, kan shi ya waye, shi now is educated, civilized, ya waye, sannan ya yi ilimi. Da haka shi yana ganin akwai wasu dokoki da ba dole dole a gyara su dace da ra'ayin shi, dole a gyara su dace da wannan rayuwar da Turawa suka ɗora mu akan ta. Ya ga cewa shi abin ya mai tsanani, ba dole zai to shikenan, ya sani fa. Man yartadda minkum addini, duk wanda ya ridda ya bar addininsa. Na'am, kun ga kenan ana iya ridda a bar addini kenan. Wai ba wai da mutum ya shigo musulunci ko an haife shi a musulunci shi kenan yana cewa wannan 100% duk abin da yana a musulunci ba. Wannan ɗariƙanci ne, wannan shi'anci ne, wannan falsafanci ne, ba musulunci ba ne. A musulunci yadda kake a musulmi, to akwai abin da kuma in kai ka fita musuluncin. Ya kamata kowa san wannan abin. Kana musulmi, to akwai abin da in kai ko me za ka yi, ka fita musulunci din. Da kana sallah, yanzu kuma ko kana sallah in kai ba za ta yi maka amfani ba. Kana zuwa jihadi, akwai abin da kai ba zai maka amfani ba. Wannan wajen ko wato yana daga cikin bambancin da'awar ahlus sunna, musamman 'yan salafiyya, da sauran duk wata da'awa wadda ba ta ahlus sunna ba. Mu ne a cikinmu ko munkari wani yayi, za ka ɗan ce kaza ba wani bai dace ba, ko da malami ne a cikinmu kuwa za a ce bai dace da kaza ba. Jama'a na fatan fahimta. Ballantana shirka ko bid'a sai ka ji an yi wa'azi a kai. Amma sauran mutanen fa, ɓangarorin 'yan wanda ke danganta kan musulunci fa, ko me za ka yi a cikinsu, su ba laifi ba ne. Bari ba ku misalai. Nan Akwai wata yarinya tana nan, wata fitsararra, ana ce ta Murja Kunya. Wata fitsarar yarinya ta fara abin kaman da wasa da wasa, iyayenta ba su ja mata kunne ba, ko sun ja mata kunnen kuma ta ƙi ji. Ko da ke an fira da mamanta, mamanta da cewa ai ba komai ba ne. Quite. Kun fahimta? Ba wanda ke so ƴar shi ta zama haka. Ba mai so wanda ke so ƙanwar shi ta zama haka, ko shi ko uwar shi. Ina fatan fahimta. Malamai sun daura ya zauna da ita, malamin Izala ya yi mata wa'azi, ya ja kunnanta da kaza da kaza. Amma ƴan ɗariƙan nan, ƴan ɗariƙa, wai tun da ta ce tana son Inyasi, sai aka ce ta je komai ta yi, ita aljanna ce. Ina fatan fahimta ko jona abun ba. Wai ta je komai za ta yi, ba dai tana son Inyasi ba? Kun fahimta? To babu komai, wai ta je ta yi aljanna kawai ta zama wajibi a kanta. Kenan san Inyasi ya fi san Annabi Muhammadu kenan ko? Dama ta ai tana son Annabi Muhammadu, ko ba haka ba? Eh? To amma ba su ce tana ta shiga aljanna ba, babu komai, sai da ce tana yin Inyasi, sai aka ce a to ke aljanna ce. To da ta ce ta yi Annabi Muhammadu ko fa? Ku lura jama'a, wannan ƙungiyoyi shi sa zaka samu duk wanda suke ba da sa'a, malaman da ke kashe mutane, a ce na zo wannan a kujera kaza ina so a cire shi ne, sai a ce ko mutuwa ne, sai ce eh, sai ce za ka kawo kaza, kawo kaza, za a shirya za a kashe shi din. Kuna fahimta wani abu? Su ke wani abubuwa din? Malaman Ahlus sunna? Malaman bid'a? A wance ta yi kishiya ko za a mata kishiya, a shikenan ba na son ta zo gidan, ko kuma ta gidan a kore ta. Wallahi tallahi na taɓa magana da wani cikin irin wannan malaman ɗariƙa ɗin. Kaza ya gani butsa a shagon wani abokina, ana ce da shi Musalle. Kawai an so irin masu yanka kaji su yi balan su tsiran su ɗin nan ne. Kawai sai ganda sai ƙirƙice da dariya. Ina wajen, ina cikin rumfan mutumin, sai ce ha to kuka ce ba kwa yi, kun ce mana babu kyau, kafirci ne, ga yana me za ka yi da wancan? Kawai bai ma tambaya ta wace ko ba ta wace ba. Na ce ba abin da zan yi da ita, me wannan? Kun ce a kai baka sani ba, kaji ko dan kaga mutane ba za ka yi magana abun nan, to ni ina son kaza a ciki. Na ce to ai yanzu ban ma gane me kake magana, amma dama mun san ana cewa fingi kazar mahaukata ko kuma fingi kazar tsafi, irin kazar da mai gashi bar katsai ɗin nan haka. Sai ce yanzu kai wani ba za ku ji tsoron Allah ba ku daina wani abin? Sai ce mene tsoron Allah ciki? Me suke wanda bai dace ba? Nace kuna sa mace ta kori kishiya ko ta hana kishiya shigo wata shigowa kaza kaza, kuna ba barayin gwamnati sa'a a rufe bakin bincike, kuna kaza kuna kaza. Sai ce ai wannan malam ba duk taimako ne muke yi. Ni da shi yake yin wannan magana. Malam Bashir zai iya gane shi na fassara shi. Yace ne ce shi nace yanzu mace tana ɗakin mijinta wata ta kore ta, sai ce to ba ta dame ta ba ne? Wallahi wai ba ta dame ta ba ne? Ai taimako ne, kowa ya huta, ita ta huta, ita ta huta. Na ce to kuɗin mutane da aka sato na gwamnati kuma ku zo ku kowa abin nan, sai ce nan ma ai taimako ne. Ku kalli sharrin malaman bid'a malam. Ku kalli sharrin malaman bid'a. Duk wata tsiya da ka sani in kai ka je za su yi maka abin nan. Da haka su a wajensu mene? Babu wani abu mai suna ridda. Kuma ba sa so su je an yi bayani akan ridda, ba sa son su je an yi bayani akan shirka. Saboda mene? Saboda aikinsu ne. To mu kuma 'yan Izala, 'yan Ahlus sunna, za mu yi wa'azi ga talakawa, za mu yi wa'azi ga mata, za mu yi wa'azi ga shugabanni, kuma mu raddi kan shirka da bid'a da suke yi. Ba za mu yi shiru ba. Saboda manzon Allah da zo duk ya haƙi wani abubuwan gaba ɗaya. Da haka kai da Allah ce man yartadda minkum an dinihi, duk wanda ya yarda ba addinin sa, to na'am, har yanzu akwai masu yarda su bar addini din. A zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an samu sun yi ridda sun bar addini din. Akwai wani mutum mai suna Nahar a cikin kabilar Banu Hanifa, ya zo ya musulunta, ya samu ɓangaren Qur'ani.
Amma da ya koma wancan Musailama ya tsatsara mai duniya da za a samu, haka ya ridda, ya bar addininsa, ya koma abin gashi kuma zaka je ya kanta maka Qur'ani. Akwai wanda shi ma zo musulunta wajen manzo Allah ya ridda ya koma Makka. Shi sa annabi da aka je fato maka bai yafe mai bace a kashe shi. To a Madina ma din tare da manzon Allah din, ba ko wanda suna bin manzon Allah sallah kuma suna zuwa jihadi ba, amma Allah ya ce da su mene? Allah ya ce da su kafirai ne. Allah ya ce la taqum ala ahadin minhum mata abadan, la tusalli ala ahadin minhum mata abadan, wa la taqum ala qabri innahum matu. Ko to Allah da ya ce kada ka sake wankin su sallah, kada ka tsaya kabarin shi kai mai addu'a, saboda sun mutu suna kafirai. Kuma ma har sallah suke a bayan manzon Allah, har jihadi suke bin bayan manzon Allah. Na kanta muku lokaci can, wata ran an tafi jihadi din, daga cikin abubuwan da ke sa musulmi ya ridda akwai isgilanci. An tafi jihadi din, munafikai sun zauna suna tattauna, sai ga wane? Sai ga Abdullahi ibn Mas'ud. Kun tuna? Da ya zo wucewa, sai wannan munafikan suka fara zumɗe na Abdullahi dan Mas'ud, suka ce saboda Abdullahi dan Mas'ud daga cikin alarmomi ustazai suna da sun dibe shi, Alaramma kenan, Alaramma mai katan ciki. In an zo rabon ganima su ne a gaba gaba, in an je yaƙi su ne a baya baya. Kai, wayannan alarmomi namu aka kyalkyace da dariya. Kun ji abin da suka faɗa kenan. An fa dawo yaƙi ne kafin a shiga gari fa suke wannan firas da su aka je jihadi din, amma suke wannan maganar. Sai wani sahabi sai ji suna wannan maganar, sai ya ce wallahi sai na ga manzon Allah wannan gulmar da kuke yi. Sai garza ya tafi wajen manzon Allah, kafin ya je aya ta riga shi zuwa. Me aya take cewa? Allah yake cewa mene? Qul abillahi wa ayati wa rasuli kuntum tasta'zi'una la ta'taziru qad kafartum ba'da imanikum. Cewa da Allah da manzansa kuke wa izgilanci da muminai da ayoyinsa. Allah ce kada ku kawo uzuri, kun zama kafirai bayan da kun imani. Kun ga la ta'qad kafartum ba'da imanikum, kun kafirce bayan da kun yi imani. Kenan ana kafirta ba mene? Bayan imani kenan. Kuma kafir na ba sai ya ware ya koma garin kafirai, ya koma coci ba, gashi a cikin su manzon Allah ma. Kuna fahimta abin nan da kyau kuwa? Eh, kamar ba kwa ganewa. Kuna ganewa sosai? Kaga mu a tsammanin aka ce wani ya kafirta, me ake tsammani kenan? Ya koma wajen kafirai can, ko ya koma yahudanci ko ba kiristanci ko? To amma waɗannan fa ga sun a cikin tawagar jihadin manzon Allah ma, amma sun aikin da mai da su mene? Kafirai bayan iman. Ga kun Qur'ani ba mu labari. Aka ce wani cikin su ya je samu dokin manzon Allah ko raƙon manzon Allah yana riƙewa, ya ce wallahi wannan fira dandali ce kawai, daɗin fira ne kawai muke maganar nan. Annabi ya ce ni dai kaji abin da Allah ya ce, qul abillahi wa ayati kuntum tastazi'un la ta'taziru. Annabi abin da ya karanta mai kenan. Da haka akwai ayyuka a musulunci da idan mutum yayi yana fita musulunci fit, ko da yana sallah, ko da yana cewa shi Alaramma ne hada ce Qur'ani, wallahi mutum na fita musulunci fit. Sannan littafanmu na fiqh cike suke da babin ridda. Da haka akwai ridda a musulunci. Da haka kowa cikin ku ta riƙe addininta da kyau, kowa ta riƙe addini da kyau, dan kar ki zo ki je lahira a nan ana ce da ki wance salafiya, wance kaza, wance kaza, ku ne kaza, ku ne kaza, ki je fankan fayau baki da addini. Wallahi ki riƙe addini ki, dan haka ki je makaranta. Shi sa na sha ga muku, ban san wani alkhairi a duniya da zaka ga mutum yayi shi ba irin ka ce je makarantar addinin musulunci. Kun fahimta? A je akwai karatu, kada ki taɓa zama ba kya zuwa makaranta. Duk wani biki da duk wani sha'ani, in aka ce yau ranar karatu ne, wallahi ki aje shi gefe sai an gama karatun. Karatun ma ba awa ɗaya ba ne?
Wai akwai biki, sai ka ga aji ya tashi. Ba mamaki goma akwai aure, shi yasa na ga makarantar bata cika ba. Eh, gobe akwai biki kenan. Kira zan biki an tafi. Ina fata kun bance wannan abun. Da haka ku kiyaye. Daga cikin abin da ke sa mutum ya ridda bar addini, kun ga akwai isgilanci. Ki ga wata ta shiga ta kamala ta musulunci, ki ce mata Musa a Fir'auna zuci, Musa a baki. Wannan kalma ce ta kafirci. Eh, kalma ce ta kafirci. Ko kuma jibe su ustazan nan, Allah dai kaɗai san mai tsoron Allah biya, ko kuma jibe ta wannan biya biya da wannan hijabi, wallahi duk kalmomi na kafirci. Ke kenan da kaza kaza, ke kaɗai kike san musulmi kin sa hijabi, kin sa niqabi, wannan ci baya ne, kalma ce ta kuma kafirci wannan. To a kiyaye, isgilanci na ciki, zuwa wajen boka na ciki, sihiri kenan, yana ga cikin abin da ke fidda mutum daga mene? Daga musulunci. Sannan ki ringa ganin cewa wannan tsarin da Allah ya yi maki cewa ke mace ce, ki sa hijabi, ki suba suturarki da kaza kaza, ke wannan akwai takura a wannan, ba dole sai an yi ba, shi ma fita musulunci ne. Kai, abubuwan suna da yawa, ya kamata wataran ko dai a nan ko kuma je in samu muku bayani game da nawaqidul Islam. Akwai wani azi da na yi ko Abuja ne ko aka ce ne, na manta, na tattauna matsaloli Abuja ina jin nawaqidul Islam. To da buƙatar watar mu zo mu karanta, mu fito da littafin nawaqidul Islam al-ashara, abu ne ke warware musunci guda 10, a karanta su ɗaya bayan ɗaya dan a san su a kiyaye. Kar ki faɗa cikin irin wannan abun. Allah sa kun gane. Allah amfana da mu. Sai Allah ya ce man yartadda minkum an dinihi, duk wanda ya daga cikin ku ya bar addinin sa, fa sawfa ya'ti Allahu biqaumin, da sannu Allah zai zo da wasu jama'a, yuhibbuhum wa yuhibbunahu, Allah na san mutanen kuma su ma suna son shi, azillatin alal mu'minina, suna da kankan da kai ga mu'minai, ba su da girman kai a wajen mu'minai, shine azillatin. Asalin zilla shine kaskanci, amma ba wannan kalma ake nufi ba, ana nufin me kenan a nan wajen? Ana nufin kankan da kai, domin akan ce ɗariƙun muzallala, hanya wadda ke mai daɗin bi, mai sauƙin bi, ba ƙaya ba mace zai ba kaza ba kaza. To a zillatin suna da sauƙin kai ga ƴan uwansu musulmai, amma a izzatin alal kafirina, suna da izza akan kafirai. Kun fahimta? Allah samu dace. Wata mai wannan karatun a tauhidi malaci al-ma'ida. Wa qala ta'ala, Allah yana cewa ya ayyuhan nas, ya ku mutane, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, lalle mu muka halice ku daga dan adam, mutum namiji da kuma mace. Duk wanda ka gan shi a duniya na existing a yanzu, to sakamakon haɗuwar mace da namiji ne. Waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila, muka sanya ku zama shu'ub. Shu'ub su ne manya-manyan ƙabilu, wa qaba'ila da ƙananan ƙabilu, ko kuma ka ce manyan jinsi. Yanzu ka ga mu nan ash-sha'bul ifriqi, kana ce mana ash-sha'bul ifriqi, wato al'ummar yankin Afirka, kuma ka ce ash-sha'bul al-arabi, mutanen mene? Yankin Larabawa, kuma ash-sha'bul arabi. Kun fahimta? To a cikin mu an zo kuma fa akwai ƙabilu, akwai Fulani, akwai Hausawa, akwai Inyamurai, akwai Katafawa, akwai Kare-kare, akwai Ecikiri, akwai Bibi, duk ga sunan wannan ƙaba'il. Allah ce to duk muka yi wannan abu, mu muka halice ku, muka sanya ku jinsi jinsi, muka sanya ku zama ƙabilu, kowanne da yarensa. Sai Allah yake cewa inna akramakum lita'arafu, mun yi haka ne dan ku san juna, ba wai dan wani abu ba. Yanzu idan ka tashi ka tafi Saudiya ka je aikin haji, ko ɓata ka yi, ba balarabe kake jira ke tambaya ba, kina wurga da kin ga wata baka irinki, assalamu alaikum malam, kina jin Hausa? Ce ina jin Hausa. Sai ki ce yawwa, sai ki fara ajiye zuciya, da Allah gidanmu ne na bace kaza kaza kaza. To wannan kaga ta samu alfa a lokacin duk abin da take, to ita kuma ta ga dangi a lokacin za ta mene? Za ta kaza kaza, ta ga ta dawo da ke inda ya kamata. Haka dai ko ba haka ba? Yawwa, ko tafiya kai nan da Najeriya, in ka je Lagos ko Abakaliki ko ina ne, kana kallon kabilarka ka fi nutsuwa da shi.
Kun fahimci wani abin ko? Shine waja'alnakum shu'uban qaba'ila lita'arafu, dan ku san juna, ku tantance. Amma inda Allah mu dukkan man bulo iri ɗaya, sai kika ɓace a Saudiya, da za ki gano za ki tambaya. Ina fatan fahimci wannan abu. To Allah sai ya ce inna akramakum indallahi atqakum, lalle mafi girma, mafi karamci, mafi daraja a wajen ku, inda Allah, wajen Allah, atqakum, shine wanda yafi ku jin tsoron Allah, shine mafi girma a wajen Allah. Inna akramakum indallah, mafi girma, mafi daraja a cikin ku a wajen Allah, atqakum, wanda yafi jin tsoron Allah. To ku je ku auna wannan karatun da kanku gaba ɗaya, ku auna shi da dukkan rayuwa. Don Allah, a wannan rayuwa da muke ciki, waye yafi daraja a wajen mu? Ina so in ji daga bakin ku ne. Waye muka ga fi ganin cewa ya fi kima, ya fi daraja? Na'am? A'a, ba manzo Allah da ma ai ba a gimin akai. Mu a wannan rayuwar da muke ciki yanzu, me ma'aunin girman mutum? Kuɗi ko? An yi ittifaki ko ba ittifaki ba? Eh, na ga wannan malama ta yi haka, watakila ta bata yadda ba. Eh? To kun gani ko? Kusan wannan ko da mutum bai faɗa ba, amma a zuciya shi san haka ne. Inna akramakum indakum al-yawma al-malu. Ko ba haka ba? Inna akramakum inda al-yawma al-malu. Wanda ya fi girma shine mene? Wanda ya fi tarin dukiya. To kun ga inda aka samu matsala a duniya kenan. Jama'a, kun fahimci wannan abun ko? To musulunci ya zo don ya goge mana wannan tunanin, ya sa mana tunanin abin da Allah ce inna akramakum indallahi, mai tsoron Allah zama shine mafi girma a cikin mu. Mun kanta da ku a baya, suka zo suka samu manzon Allah suka ce man akramun nasi ya rasulullah? Hadisin Bukhari. Annabi sai suka ce ya rasulullah, waye fi girma a cikin mutane? Sai manzon Allah ce da su mene? Yusuf nabiyullahi Ibnu nabiyullahi Ibnu nabiyullahi. Sai ya ce Annabi Yusuf shi annabin Allah, baban shi annabin Allah, kakan shi ma annabin Allah, to wannan shi fi kowa karamci a duniya. Me suka ce? Laisa an hadha nas'aluka, mu ba wanda muke tambaya ba ya rasulullahi, ba wanda muke bangara ba, muna gama a nan rayuwar duniya. Sai annabi ce mene? Fa an ma'adin al-arabi tas'alu, kuna tambaya game da usul, tushe na Larabawa kenan. Wato kamar a ce gidajen Larabawa suke tambaya, a cikin gidajen Larabawa wanne fi falala? Sai annabi ce to waɗanda suke shugabanni a cikin Larabawa a jahiliya, su wanda suka fi falala a jahiliya, su ne ma a musulunci suka fi falala, amma da shar'i kwada ɗaya, shine idza faquhu, idan sun fahimci addini suna aikata shi. Kun ga har yanzu abin ya dawo akan me kenan? Ya dawo gidan addini. Amma da yawan mu ba ma ganin gidan addini da kimar da Allah ya bashi. Dukkan ku da yawan ku nan Allah ya kimanta ku, ya baki salloli guda biyar, kin iya sallah, kin iya alwala, kin iya taimama, kin iya karatun Qur'ani. Wata mata haddace ko 10 ko 20, kai wata mata da hadda gaba ɗaya. Kuma kina zuwa makaranta ki ji Qur'ani, ki ji tafsiri, amma har yau kina ganin wai ke ko na ko mata duniya ne. Wallahi wannan abu baƙin ciki ne. Wallahi duk wanda Allah ya wannan abun, wallahi Allah ya mutunta ta. Kun san da kuɗi shine mutunci, da Annabi Muhammad ya fi kowa kuɗi? Da shine mutunci, wallahi da Annabi Muhammad ya fi kowa, da ba a samu annabi talaka ba. Da duk annabawa sai an zama mai da su masu kuɗi, da duk sabon manzon Allah su zama masu kuɗi. Amma ba nan take ba. Tsara sai mun gyara tunanin nan. Tunda muka ɗauka cewa wanda ya tara kuɗi a cikin mu shine mai mutunci kaɗai, to shikenan rayuwar mu ta lalace gaba ɗaya. Mazajen ku saboda sun gane kuɗi shine ƙimar su, don haka yake halas yake haram za su ci saboda su kare mutuncin kansu. Samari, yake halas yake haram. An waye gari a yau ɗin nan da wahala ka sa mutumin da in ya tashi yake duban menene halas, menene haram wajen neman kuɗi. Yanzu da nake maka wannan magana, duk wanda ya zo haka neman kuɗi kai ce mashi ai kaza babu kyau, haramun ne, to kun ɓata da shi kenan. Sai ya saka a lissafin suwa ‘yan sa'idawa, ka ga cin ‘yan baƙin ciki, yana harkar neman shi, ka ce da shi mene? Ka ce haramun ne. Kuma sai mun gaya muku wannan gaskiyar, wala sai mun faɗe ta. Akwai sana'a da ke halas, akwai ta haram, kuma haram tana nan haram har abada, tana nan haram ɗinta har abada. Yanzu irin wannan abin da yara suke yi, me sana'a ka? A wani comedian ne. Wa ya taɓa cewa comedy sana'a ce a musulunci? Comedian wai shi zai ringa abun ban dariya ne. Ku kuma kai, oh ho ho, wai bakin titi zai je sai wani tsalle tsalle kada kada ya ɗauka kawai, wai sai ya tura, kuma sai a talakin ana sharing. Ka duba rashin hankali malam, a talakin ana sharing. Wata kuma ta yi wani abu, ta yi wata magana ta banza haka, wata kuma ta fadda tsirecinta, wata ta yi batsa. Duk gashi nan muna kallo, muna biyan duk abin da ake yi, ba wata kwana za a ɓoye mana. Wannan ba sana'a ba ce comedian ko mene, content creator shine nemo wasu abubuwa kawai shikenan, ƙarya da gaskiya, a ce wai su za a yi abin neman kuɗi. Duban da kuke mata ɗin nan, yanda za a ce ga wani tallafi ko wani bashi za a bayar ko wata hukuma NP NFF kaza da kaza, ko shawartar mazajen ku ba za ku je ku faɗa ciki, ko shawarar mazajen ku ba ku yi kuke faɗawa. Sai in ya zama bala'i tukuna, in ta haihu a can gona ana capturing, sannan ko ba haka ba, sannan a kira mutum yana can wajen aiki a haɗa shi da bala'i kuma. To saboda mun ɗauka tara duniya shine kima, shi za duk idan mai rufe idanun mutane bai babu ne, babu halas babu haram. Amma ni na san tunda Allah ya wajabta zakka, to kuma zakka a wace dukiya ake yi? Dukiya halas. To kuma na san cewa Allah akwai waɗanda tala zai ba su dukiya ta halas. Zaka fattaqullaha wa ajmilu fi talab, ku ji tsoron Allah ku nemi kuɗi na halas. Jama'a kuma ci wani abun ko? Da haka inna akramakum indallahi atqakum, wanda yafi ku girma wajen Allah shine mafi tsoron Allah. Idan yau aka ce wane yana da dala miliyan 100,000, sai ya zama baya da karanci, bai da tsoron Allah ko gaba ɗaya, ko kuma rabi rabi ko kwata kwata, wake wake gashi nan. Sai aka ce wane shi kuma bai da naira 100,000 tashi, amma akwai tsoron Allah a wajen shi, to wannan ya fi mai wancan tarin dukiyar a wajen Allah. Amma a wajen mutane kuma fa wancan ya fi. Kun fahimci wannan abun ko? Yau da haka talauci ba shine ke nuna ƙasƙancin mutum wajen Allah ba. To sannan kuma ka ƙara juya abin, idan aka ce ga wani talaka ba ruwan shi da tsoron Allah, shi ma sheƙe ayin shi yake yi. Wancan shi kuma Allah ba shi dukiya, yana jin tsoron Allah a dukiya. Mun yi wannan karatun aku a baya, babu fadal gani shakir ko babun da ya bayanin falalan mai arzikin da ke mai godiya ga Allah. To yi zama da godiyar Allah, kai talaka kuma kana nan ka ƙi bin Allah, sai zama ya fi ka a duniya kuma ya fi ka wajen Allah. Yawan kuma ci wani abun ko? Allah ka samu dace. Malam sai yake cewa kuma aya ta gaba, a ma'anar ayar shine inna akramakum indallahi atqakum, kada wani ya zama yana girman kai akan wani abu, ya ji tsoron Allah. Wa qala ta'ala, Allah yana cewa fala tuzakku anfusakum, kar ku ringa tsarkake kawunan ku, huwa a'lamu biman ittaqa. Allah shine wanda yafi sanin waye yafi jin tsoron Allah. Duk abin da kana na addini, kar ka tsarkake kanka akan sauran mutane, ce ai duk mutane an halaka. To wanda ya ce haka to shine halakakken farko. Ina fata mun fahimci wannan abun. A ka dai yi wa'azi, ka yi nasiha, ka ji tsoron Allah, amma kar ka yadda ka tsarkake kanka. A cikin mutum ustazai akwai wanda in Allah ya zai da ustazanci ko Allah ya zai ustazanci, mace ce, za ga cewa tana kallon sauran mutane a mene, duk a banza, a wulakanci. Wai shi yana jin ko tana jin ita su ne na Allah, wannan kuma kaza ba su ne na Allah ba. A'a, kai din ma kana jin tsoron Allah ne. Allah ka samu dace. Wa qala ta'ala wa nada ashabul araf.
Allah ce mutanen tozon A'arafi za su shela, za su kira rijalan, za su kira wasu mazaje, ya'rifunahum bisimahum, za su gane mutanen ta kamannin mutanen, ƴan wuta ne. Qalu, sai su ce, ma aghna ankum jam'ukum, taronku me ya amfanar da ku? Ma'ana kuɗi da kuka tara da mukamai da kuka tara, me muku amfani? Ai kun san tozon Arafi ko? In an je lahira ai mutum uku ne in an gama hisabi. Wasu na aljanna, Allah ka sa muna cikin su. Wasu kuma suna ina? Wuta. Wasu kuma ba su shiga aljanna ba su shiga wuta ba, suna tsakiya. To na tsakiyan wanda ba su aljanna ba su a wuta, su ake cewa ƴan Arafi, ƴan tudun Arafi. To za suna hango ƴan aljanna, suna hango ƴan wuta. To shine sai su kira ƴan wuta, sai ce, ya ku ƴan wuta, ma aghna ankum jam'ukum, taron da tara dukiya da tara mukamai da kaza kaza da taron dangi da kuke gaskiya, me ya tsinana muku? Me ya tsinana muku? Allah shauta. Ku duba halin da muke ciki, malam. Wai gwamnonin APC suna nan duk sun taru, sun haɗa ƙarfi, a dole dole sai sun sa Bola Ahmad Tinubu ya wuce. A dole dole sun tara, sannan sun ɗebi kuɗin talakawan state ɗinsu. Abin zai baka mamaki, kuɗi na guga kuɗi naira biliyan 800, biliyan 800. Haƙƙin talakawa ne fa wannan, wai za su ba shi campaign. Biliyan 800. To wanda ban yafa nawa ba wallahi. Ko ku kun yafe? Shi ba ya tara kuɗin da zai campaign ɗin ba? In ba zai iya ba, ya stepping down ya fasa campaign, amma kuɗin talakawa ko aljihun gwamnonin suka ciro, ba aljihun suka ciro ba, a kuɗin sa suka tara wannan kuɗi suka miƙa ma wai campaign. Sun haɗu, sun haɗa kai dole dole. To duk za ku gama haɗa kan naku ne, ku je ran lahira a ce ma aghna ankum jam'ukum, taron dangin naku me tsinana muku? Gaya ta ku ce ku murɗa zaɓe. To kuma za a gama zaɓen, shi ma Tinubun zai mutu ko ya ƙi ko ya so, kuma duk za ku mutu ko ƙi ko kun so. Za ku je kuma ku tadda wannan aya, za ku kwaɗe ta. Duk ku gama taron dangi. Kun wa ya gaya muku ma Allah bai shirya wani abu da ku sani ba? Shi fa Allah in ya shiri ba mu ikira da shirin Allah fa. Duk ku gama taron gwamnoni dai bai mai da mutum zama gwamna, ya mai da mai shi shugaban ƙasa. Mun ga lokacin Goodluck Jonathan an tara gwamnonin, amma kuma bai sa ya zama gwamna ba. Har yau da muke magana ba mu ce wani kamfen muke ba, don har yanzu muna kallon wai za mu yi magana ma akan siyasa ko ba za mu yi ba. Har yanzu shawara ma ba ta yi tsayo ba tukuna, amma muna mamakin irin yadda ɓacewar hankali take kan wani abu. Ku ke kuka, talakawan kashi 99 suna kuka cewa ana zalunta, suna cin wahala, amma kuna ɗiban kuɗin su kuna kaiwa kamfen. Talakawa 'yan yankin arewa suna kuka cewa an bar su a baya, ko kuma kuna nan kuna cewa an ci gaba. Waye zai bayanin ci gaba? Ku da kuke dama masu kuɗi, masu mukami, ko talakan da bai da shi, daga da shi za a auna ci gaba? To duk ku gama taron dangi ɗin. Ku kuma mata, ku aka rena hankali. Mun faɗa, muna sake faɗa muku, ku da ku ake wannan abu. Wallahi tallahi. Ku duba wannan abin da speaker ya zo yi abin nan. Speaker da ya zo Zaria, ka je ka tadda mata yarare yarare tun safe suna wannan abun. Ina ƴaƴanta ta wagarantar da su a can kaza, ina menene, an wulakantar da gidan miji, an menene, an je abin nan. Wataƙila watan ta gama ta samu 2,000 ko 3,000. In ma fa an ba da kuɗin kenan, balantana an ce mun ma ba ba da ko sisi ba. Eh? Ku ne ake jira zaɓe ya zo yanzu a ba ku naira 2,000 ku jefa ƙuri'a, ko 5,000 5,000 ku jefa ƙuri'a. Kun san mun za ku yi? Kun san mun za ku yi? Duk wata shegiyar mo kaɗaɗɗa zo ce muku ita ce women leader, ita ce wace ce, ku ci ubanta. Eh mana.
Su ke zuwa su fito su je na san sihirin me suke ga muku, eh wallahi ku zo, ai za a gyara, ai wane ne wane ne, gashi dole ce a bata kaza kaza. Ke ki amsa ko baki amsa ba, oho dai. Kina amsar kuɗi kika yi zaɓe, sai wancan ya je zalunci, ran lahira tare za ku tashi. In ya kamata ki sani, da ke aka taimaki zalunci, da ke za a yi zaɓe, hukuncin ku ɗaya. Kan wata mokaɗaɗiya ta ce muku wadda ta rasa miji, ta rasa aure, cewa eh wallahi tallahi menene kaza kaza. Wallahi ku bari ku zaɓi ra'ayinku, ku zaɓi abin da kuke shine maslahar ku. Allah ka kyauta. Da haka ma agana ankum jam'ukum, taron abin da kuka tara, taron dangi me tsinana muku, wa ma kuntum tastakbiruna, da irin abin da kasance kuna girman kai da shi na watsi da gaskiya. Watsi da gaskiya me tsina muku? A nan duniya an ga muku kun sa girman kai, kun fi ƙarfin a faɗa muku, har ma wanda ya faɗa gaskiya za a iya zuwa kama shi ko ana shi limanci. Akwai wani a Kaduna aka na shi limancin Juma'a ma, saboda yana faɗin abin da ya faɗe da shi, abin da ya fahimta. Kuma dimokuraɗiyya ta ce mutum na da damar faɗa abin da ya fahimta, ya kira mutane a kai, amma dan yana faɗa shine Malam Khamis Al-Misri, aka je aka ce an dakatar da shi. Ba kwa sa faɗa mun gaskiya. To duk ku gama za ku bayanar kiyama. A haula alladhina aqsamtum la yanaluhum Allahu bi rahma, yanzu wa'annan su ne kuka rantse da Allah cewa ba wata rahama Allah da ta same su. Ma'ana sai su ishara zuwa ga 'yan aljanna kenan, cewa ku wa'annan masu girman kan, masu tara ƙarfi da tara dukiya ɗin nan, ai kun ce wa'ancan ma Allah ba ku bai kallon su komai, to ga su a cikin aljanna, ku kuma ga ku a wuta. To udkhulul jannata la khawfun alaikum wala antum tahzanuna. Sai zama sai a ce da wa'annan 'yan tudun Arafa ɗin, Allah sai ta ce to kuma ku zo ku shigi aljanna, la khawfun alaikum wala antum tahzanuna, babu tsoro a tare da ku, babu baki ciki tare da ku. Haka za a gaya masu. Ko kuma ya zama cewa su ke ba da labari cewa wa'yancan da kuka rera a duniya gashi an ce su shiga aljanna, babu tsoro, babu baki ciki tare da su. Ko dai zama labari ne game da 'yan aljanna su ɗan tudu Arab suke bayarwa, ko kuma ya zama su ne Allah zai ce kuma ku shige aljanna mana. Jama'a fahimta ko? To Allah ya kiyaye mu. Ko tudun Arab ba ma fata, fatan muke manzon Allah na gaba, yana shiga mu shiga tare da shi. Shi yasa kullum muna nan tare da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu karanta hadisan shi bi mai salati. Kamar yau ran Juma'a za mu iya zama dirshan zaman salati ga manzon Allah, kafa 100 ne, kafa 200 ne, kafa 10 ne, kafa 20, wa wani abin da Allah ya sauƙaƙe mana, saboda muna son mu zama mu ne mafiya samun alfarmace tun shi ranar alkiyama. Allah ka samu dace. Sai hadisi na gaba, wa an Iyad bin Himar radiyallahu anhu qala, Iyad dan Himar yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah auha ilayya, lalle Allah madaukakin sarki yayi mun wahayi, inji manzon Allah, an tawada'u, cewa ku zama kuna da tawadu'u, tawadu'u, ku yi tawalu ga junanku, hatta la yafkhara ahadun ala ahadin, tawalu'un da zai sa ya zama ba wani cikin ku da zai wani alfahari, ni ai dan gidan wane ne, mu ne su wane, mu ne su wane, ku ko ba kowa ba ne a garin nan. Ba tawalu ba ne wannan. Tawalu'un da ake so ku yi shine ta yadda ba za ka ringa yin alfahari ga nuna kafi shi ba. Wala yabghi ba ahadukum ala ahadin, tawalu'un da zai sa wani ba zai zalunci wanda ya fi ƙarfi ba. Ya kuma ta wani abun ko? To kuma nan za mu kwana sai Allah kai mu karatu na gaba. A karatu na gaba za a sami shi kuwa? Zai zama saura kwana 4 sallah kenan ko? Eh? Ran yaushe za a yi sallah? Laraba? To muka tu Juma, Asabar, Lahadi, ai za mu yi karatu Juma mai zuwa. Za mu yi karatu in Allah yadda. To Allah ya sa mu dace. Akwai muhadara da aka shirya gobe, wa'azi da shirya ran Lahadi tsakanin magariba da isha, wanda za a tattauna akan kwanaki 10 farko. A saurara, kwanaki 10 farko na wannan watan Ramadan din, ai Zulhijja, ga wanda ba samu zuwa aikin hajji ba ko? Akwai falaloli sosai. Mun sha yin wa'azi akan wannan kwanaki 10 duk shekara mun nasaba ta zo, Mukan yi wa'azi akan wannan kwanaki 10 ɗin gaskiya, saboda falalarsu ta wuce mutum ya gafala a kanta. Kun ga idan Ramadan ya matso, ce nake ai shirya mai muke, ana cewa saura kwana kaza, saura kwana kaza, ana ta shirye-shiryen Ramadan ko? Saboda mene? Saboda falala da alkhairi ke cikinsa ko? To wayannan kwanaki 10 farko na watan Ramadan na Zulhijja sun fi wayannan kwanaki Ramadan falala. Ina fatan fahimta, ba wasu kwanaki da ke da falala irin wannan kwanaki 10 ɗin. Da haka kowa cikin ku ta kintsa ta shirya ta gaya za ta ci gajiyar wayannan kwanaki 10 ɗin. Kamar da yake shiri da kintsi a kwanakin Ramadan, to wannan ma ki shirya ki kintsa a wayannan kwanaki ɗin. Za ku zo ku ji insha Allah da azumomi da ake a wannan kwanaki ɗin, karatun Qur'ani, sadaka, tahlili, subhanallah, alhamdulillah, wala da aika alkhairi. Lalle ilallan kakku wasa da kwanakin nan. Ban dai sani ba, kuma na san dai ba duka ake zuwa wa'azi ba, amma dai a daure a zo ranar Lahadi kenan tsakanin magariba da isha, don mu ji irin alkhairai da Allah ya tattala a wannan kwanaki, don mu amfana da wannan kwanaki din. Allah ya ba mu nasara, Allah ya sa mu gama lafiya, Allah kuma shi raya mu ya ba mu lafiya da ƙoshin lafiya din. Allah ya mana maganin dukkan matsaloli, ya biya buƙatar mu gaba ɗaya. Duk mai buƙata cikin mu Allah ka biya masa buƙatarsa, wanda ke da wata matsala cikin mu da wanda muka sani da wanda sani, Allah ka mana maganin su ya Allah. Allah ka sa mu cika da imani, Allah ka sa mu cika da imani, Allah ka sa mu cika da imani. Allah gafarta mana, gafarta iyayenmu maza da mata, da kakannin maza da mata, da malamanmu da malaman malamanmu, da dukkanin musulmi da mu'minai tun zamanin Annabi Adam har wanda suka mutu yau. Allah gafarta musu, ka haskaka kabarin su, ka yalwata kabarin su ya Allah. In ta mu ta zo, Allah ka cika mu, ka sa mu cika da imani, ka sa mu cika da kalmar la ilaha illallah. Allah ka biya mana bukatun. Allahumma Qasim lana min khashyatika ma tahulu bi baina wa baina ma'asatika. Allahumma Qasim lana min khashyatika ma tahulu bi baina wa baina ma'asatika, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannataka, ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقوتنا ما أحيتنا, واجعله الوارث منا، ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.